Dangin miji da matarsa, musamman uwar miji. Wannan shi ma zahira ce wadda take ta ɗauki wani kaso wanda yake kawo mutuwa aure. To kuma mafi yawan wannan kasan akwai laifin matar, akwai laifin mijin, akwai laifin uwar miji. Amma wanda ya fi laifi a ciki ita ce mata. Domin mafiya yawan matan idan suka zo, abin da suke ƙoƙari shine mijin nan fa nasu ne gabaki ɗaya. Wasu matan ma da rashin kirki, wai mahaifiyarka in za ka yi mata wani abu, za ka ba ta wani abu, wai sai ka ba ta, sai ka biyo ta hannunta. Wannan ai ba daidai ba ne ba. To wasu matan abin da in sun zo ba za su girmama uwan mijin ba. Kina auren ɗana, ba zan girmama ni ba, akwai matsala. Sannan abin na gaba daga cikin abin da ke kawo uwan miji shine ita uwa tana matuƙar son ɗanta. Lokacin da ta ga cewa mace tana wahalar da ɗanta, tana wahalar da ɗanta, to za ta kan cewa ba ta son wannan mata. Ɗabi'a ce kuma me ya kawo son ɗanta, son ɗanta. Ko kuma idan ta gano cewa kuma mace ta ita ta san mace tana yin wani abu, ta gane cewa wannan ba ta da kirki, to ba za su zo wannan ba. Wannan shi ina haifar da wannan. Daga cikin abin da yake fayewa ga shi kuma ɗa namiji shine maimakon ya ajiye kowa a bigiransa, uwa uwa ce, mata mata ce. Dan me isa abin da yake tsakaninku da mahaifiyarka sai ka faɗa wa matarka? Dan me isa abin da yake tsakaninku da matarka sai ka faɗa mahaifiyarka? Wannan gudunmawar miji kenan wannan. Sannan daga ciki a ƙa'ida, idan matarka ta ɓata maka rai ko ta maka ba daidai ba, kada ka faɗa wa mahaifiyarka. Domin soyayya da mahaifiyarka take maka take yi, kana faɗa wata ran abin ya wuce a wajenka, amma Allah ba zai wuce a wajen mahaifiyarka ba, saboda soyayya da take wa ɗanta. To daga wannan, daga ɓangaren miji kenan. Daga ɓangaren kuma ita uwan miji, ana tare da ce ita uwan miji matsala, don matar da ba ta da kirki cewa ta wahalar da nata mijin, to idan ɗanta ya aure sai hankalinta ya tashi, sai ta ga cutar da cewa wancan mijin ita ma za a yi wa ɗanta. To sai ga ta ƙwallafa rai, ta sa ido akan wannan matar. Dama an ce idan sa'a fi ilul mar'i sa'at zununu wa saddaqa ma ya atadahu min tawahhumi. To abin da ke in ka ga uwan miji ta hana ɗanta sakat, duk matar da ya aura kaza, tana abin da yake zuciyarta shi ɗan takarta da yadda tewa nata mijin, sai ka tsoron kada a yi wa ɗanta. An ce wanzami baya son jamfa ko? To wannan hanyoyin magance wannan lokaci ya abin nan. Daga cikin abin da yake kawo yawan mutuwa a aure shine ƙarin aure ga namiji ko zamantakewa kishiyoyi. Lokacin da namiji zai ƙara aure, da wani ya ce wai in mutum zai ƙara aure to shi kenan wai zai shiga jihadi, imma nasar wa imma shahada. Saboda to a lokacin da mutum zai ƙara aure, a nan ma ana samun matsala. Mace tana rikicewa, tana rikicewa, fushi da rigima da waye, ƙarshe miji ya kasa shawo kanta, in mara haƙuri ne nan da nan aure ya rabu. Sannan wani lokacin kuma a'a, sai wata ta shigo din, shi ne kan cewa in ma abin da ke samu 100% ya dawo 50% ba za ta yadda ba. A garin ƙoƙari sai an dawo mata, sai aure ya mutu. Wasu lokutan kuma sai daga cewa idan miji ya fara ɗauki kamar sabuwar riga ce da tsohuwa, ko da a ce tsohuwar ta fi tsada, to amma in kaga ya fi ta akan mai sabuwa ɗin, kafin ta zama mai tsohuwa ɗin. To irin wannan tana gani ba za ta yadda ba. Ƙarshe a garin rigima sai ga aure ya riga ya mutu. Shi ma wannan, ko kuma abin da ya shafi, to abin da nake so ya ja hankali a nan shine mata su sani ba a miji kaɗai ake tarayya ba, a miji ana yin tarayya a uba ɗaya, a uwa ɗaya. Ka ga uba ne, ‘ya'yansa nawa ne? 10, kuma duk ‘ya'yansa ne, sun yi tarayya a me? A uba. Ka ga mace, ‘ya'yanta nawa ne? Sun yi tarayya a uwa. Tunda za a yi tarayya a uba, za a yi tarayya a uwa, za ku yi tarayya ɗan uwa, wane ɗan uwana ne da wane da wane. Ana yin tarayya a wajen mutum akan abubuwa da yawa. To dan me an yi tarayya a aure tunda Allah ya halatta za ki dawo? Kuma bayan tarayya ma ana ma yin akasi ma, ma'ana ɗa yana da uwa yana da uba, kaga an yi tarayya a me?
A kansa. Uwa ɗanta ne, uba ɗanta ne, an yi tarayya. To tarayya ga mutum ba a kan miji da aure kawai ake yi ba. To ya kamata mata su fahimci wannan. Ko yake ba lokaci zan abin nan. To daga cikin wannan kuma zamantakewar kishiyoyi shi ma yana taimakawa, yana ba da mutuwar aure, musamman idan a cikin kishiyoyin nan, idan na farko idan namiji ba a sami yin adalci ba, ko ba mai iya fahimtar makircin mata ba da sauransu, ba mai haƙuri ba, to sai ga wata ta yi sanadiyyar fitar wata, musamman aka samu makirai. Ita wannan daman ko ita ciki ta iya makirci, ko sabo da ta zo ta yi amfani da irin karkatar da miji ke gare ta, ta haɗa makircinta, sai ga ba a samu abin nan ba. To ya kamata maza su kula da wannan, mata su kula da wannan. Duk da dai kan cewa gaskiya ko yake wasu ba sa son a faɗi wannan. Mu ma zamantakewan musamman mu nan wato ƙasashen Hausa muna da taimakawa wajen haka, domin a yanda yake a wajen malaman fiqhu cewa mata ba a yi musu tarayya a gurin amfani, kamar ban ɗaki ba sa yin tarayya, gurin girki ba sa tarayya, ɗakuna ba sa, kowace daban za a bata. Idan za su yi tarayya sai dai da yardar su. Ko da ke na ga wasu suna faɗaɗa maganar ma wai har gida, ko da ke kamar nasu mai mutasar kusan haka ya nuna kada a haɗa su a gida ɗaya sai da yardar su. To amma duk wanda ya duba shuru duka sun ce malamin ƙasar ba haka karatun yake ba. Za a haɗa mata a gida ɗaya ko da ba yardar su ba, amma guraren amfani ban ɗakin kowace wanda sai da yardar su, saboda kishi da yake tsakaninsu. In za su haɗa a ban ɗaki, su haɗa a kicin, to wannan kamar wata hanya ce da za a yi ta yin fitina. To kuma idan mutum ya duba Badar Zaujaini wani Fatal Harabaini na Abubakar Akashinawi ya kawo dogon bayani akan wannan. Amma gida kamar da za a iya haɗa su ko ba, amma gurin amfani sai da yardar su. Sannan daga cikin abin da yake kawo a mutuwar aure akwai rikici miji da mata don ci gaban karatu ko aiki ko kasuwanci ko shiga harkar siyasa. Shi ma wannan yana ɗaukar wani kaso a cikin abin nan. Ya yi aure, tashi ita ta ci gaba da karatu, a'a sai ta nemi aiki. Me yasa? Saboda me kana miji daga kake iya ɗinka mata a tamfar 5,000, amma ta ga wata ƙawarta tana aiki a wani guri, ita kuma ta je ta ɗauki albashi ta ɗinka a tamfar 20,000, tana shiga mota, ita ma ta yi aiki. To sai ga wannan shi ma yana iya kawowa. Babu lokaci, amma dai bari. Sannan abu na gaba shine gazawan magabatan ma'aurata. Gaskiya society mu yanzu, zamantakewar mu ta sha bamban da ta da. Magabatan ma'aurata sun gaza wajen tafi da tarbiyyar mutanensu. Bari na fara misali kawai tunda babu lokaci. A da idan mutum ya aure, ga iyayensa ga 'yan uwansa, wallahi bai isa ya saki matarsa ba. Duk abin da ta yi masa sai zai kawo ƙara. Ta ce ka yi haƙuri kaza kaza. Amma a yanzu ni na sani, na san mutum ɗan shekara 50 ya saki matarsa, ba ga inda uban yi ma kace kace ba, ya ce ba ina nan ba. To amma yanzu a da ba shi sa ka ga a da ma iyaye suke da wata al'ada, in mutum zai aure sai dai ya aure a sai dai ya aure a gida, ko a kusa gidan mahaifinsa ko a gida, wai sai ya yi hankali sannan zai bar gida. Kuma a lokacin mutum baka isa, ka san cewa in ka ce ka sake ta, kai ma ka san abin da zai biyo baya, sai dai ka je ka kai ƙara. Sannan kuma mace kuma tana tsoron yin yaji, sai ta samu ko da miji ya mata ba daidai ba, sai da gun kishiyar babarta, wallahi yi min kaza, yi min kaza, tana tsoro. Kai kuma ko ba za ka sake ta ba, domin dukkaninku kuna shakkan magabatanku. Amma yanzu ba wanda yake shakkan kowa. Ka gani? Mutum kawai, shi yasa galibi duk mutumin da zaka je kai masa waliyin aure, to ka san cewa kana da zaka ce da shi ya ji ya ji, ya bari ya bari. To gazawa ma'aurata. Sannan daga ciki akwai ƙosawa da juna, wanda na so ne bayani sosai amma babu lokaci. Ƙosawa da juna, cewa daɗewa da ake yi sai ga mutane an ɗan ƙosa da juna. Mutanen Pakistan suna da wani tsari.
Idan ana zaune ana zama tsakanin ma'aurata, to suna ɗan rabuwa da juna. Wai wannan ɗan kwanaki haka, in suka ɗan rabu da juna, daga ba sai a zo. To ana kafin lokaci ya yi, sai kowa ya fara shauƙin kowa. To sai a haɗu. Za ka fahimci wannan ga mutanen da matan da mutanen da mazan suke da tafiya haka. Za a ga wannan in an dawo, kai ka ce sabon aure. Musamman wanda suke zuwa ga aikin haji ko umara. Kana tafiya aikin haji ko umara, sai ga kana shauƙi ka zo gurin iyalinka, matarka tana shauƙi a zo. Dan wannan rabuwar da aka yi. To wannan akwai ɗan abubuwa da wasu ƙasashe suke irin wannan. Na taɓa ganin wata mujalla ta wata jarida ta Al Jazeera ta Saudiya, ya yi dogon sharhi akan irin wannan, a yadda Pakistan su suke da wannan al'ada. To sannan akwai auren jari, shine mutum ya auri mace kawai yana sa ran cewa in ya aure ta, iyayenta wasu ne za a samu masa aiki, ko za a dinga taimaka masa, ko za a yi masa kaza, ko kuma za a kawo masa gara, irin wayannan abubuwan da yawa haka. Sai ga mutum makwaɗaici ya sa wannan, ƙarshe in ba abin bai samu ko sai gan shi kuma yana kyaran yarinya, saboda abin da ya sa a rai bai samu ba. Sannan ga kuma hanyoyin sadarwa na wannan zamanin, wanda su ma suna da gudunmawa da sauransu. Hanyoyin sadarwa na kai aiko da saƙonni da ake yi, an yi kuskure, kana zaune wani ya kirawo matarka kaza ta hanyar kuskure. To wannan abin da ya kamata mai wa juna nasiha a nan shine mu kyautata wa juna zato. Sannan duk abin da ya faru, kai bincike na gaskiya. To amma mai faru hanyoyin sadarwa, wannan yayi wannan, wannan akwai na faɗi hanyoyi da yawa da ake samun fitintunu, amma babu lokaci. Amma dai an san cewa dai wannan ina cikin abin da suke ba da gudunmawa. Kuma abin da ya kamata ɗan uwa ya kamata su dinga bibiyan abin da ya, domin ana samun kurakurai. Ko ni nan a nan makaranta Shababul Qur'an na yi sulhu a irin wannan. Wani ne wai ya buga waya, sabon aure ma ya buga waya, sai ce, "A waye ya buga min waya?" Mijin sai ce, "Jiya ma na ji ya bugo waya." Ni zaki mai da abin nan? Ta ce, "Wallahi tallahi ita ba san mutumin ba." Sai ce, "Ban lambar wayarsa." Sai ya buga mutum. Sai ce, "Wai kai ke buga?" Ta ce, "A." Sai ce, "Ai na bugo ni wani nake nema, abokina ne, ne kuskuren waya." Sai ce, "Yaya?" Sai suna tattaunawa. Sai ce, "Za a ina za ta ce, a'a. To su haɗu." Sai ce, to shi na so ya gan shi. To shi kenan zai zo kamar ƙarfe 9, domin ina zuwa makarantar Shababu. Ya ce, "Ai ma ɗan Shababu ne." Sai su ma haɗu a makaranta. To shi mutumin yana ji, shi wanda yake buga waya kawai sai zo ya same ni. To sai mutumin ya zo, ga shi, ga mijin, ga shi. Sai ya ɗauko shi, ga wanda yake buga waya. Wanda yake buga waya sai wai ta shiga cikin matarsa. A nan a gabana aka yi sulhu. Amma da shi ya yi, ita kuma matar kuma ko, a, afwan, ita matar na, afwan, ita matar mijin ai fushi ya yi. Ashe wanda ta faɗa ba, ga fa abin da ke faruwa. Kamar fushi so yake kamar ma ya daina kula ta matan ne maza suna buga mata waya. Me ya kai wannan abu? To ƙanin na, wannan ta ne ya karɓi lambar waya, ya kira wannan yake ma haɗa Shababu, shi ne suka haɗa wajena na zama alƙalin su. To irin waɗannan abubuwan yana iya faruwa da yawa. Ko kuma mace ta je gidan biki aka ɗauki hotonta ba ta sani ba, aka sa a Facebook, ko mijinta ya gani. Ko haka abubuwa ga su nan. To ya abin da ke faruwa, harkar sadarwa kada ta sa ka ka yi wani hukunci akan wannan. Sannan daga cikin a gurguje abin da yake daɗa kashe aure shine akwai fatawar wasu malamai wajen zartar da hukuncin sakin aure. To wannan ina ma a ce wannan maudu'in kawai aka bani. Abin da ya sa fatawa, akwai fatawoyi da ake cewa in an zo a ce auren ya mutu, kuma auren bai mutu ba. Auren bai mutu ba. Shi yasa akwai wani malami, Jamal Qasimi, wanda ya al-isti'nas li tashihi ankihatin nas. Saboda wannan matsala yake so ya kawo. Al-isti'ce a cikin muqaddima yake cewa da sunan littafin da so sa masa al-adillatul qati'a ala tashihi ankihatin nas. Yace amma sai na canja isa al-isti'nas, wato fi dan li tashihi ankihatin nas. Ya kawo masaloli wanda jigo shi aure ana gina shi ne da yaƙini. To babu abin da zai rusa shi sai yaƙini.
Shi yasa malamai ke cewa kalmomin saki guda biyu ne: akwai bayyanannu, akwai ba bayyanannu ba. Wanda ba bayyanannu ba sai miji yayi bayani, domin shi an ce al-yaqinu la yazalu bi shakk, yaqini ba a kusa da shi da zato da shakku. To ko da an aka samu rigima tsakanin mata, akwai sai aka faɗi maganganu wanda akwai shakku cewa saki ne ko ba saki ba ne ba, ba saki ba ne ba, domin shi auren yaƙini ne. To shi ko wannan kokonto ba zai kawo da yaƙinin ba. Sannan daga cikin abin da sai in azo ko ya ce min, ya ce ne tafi gidanmu, ya ce shi abin nan ne, to kalmo irin wayannan ba za su zama ba za su zama cewa saki ba ne ba. Sannan akwai inda ake samun kuskure, wanda ke wannan kuskuren har ma da akwai wasu fatawoyi ma na malamai wanda malamai ƴan uwan su musu gyara. Kaga da kuskure da mantuwa da tilastawa da kuma talaqul yamin, mafiya yawa ana ba da fatawa akan aure ya mutu kuma irin wannan ya faru. Abinda kuma yasa wasu suke yi saboda hadisin da Annabi ke cewa talasatun jidduhunna jiddun wa hazaluhunna jiddun, annikahu wa talaqu wa raja'a. Abubuwa guda uku gaskensu gaske ne, wasansu ma gaske ne, shine shika da aure sauran. To wannan yasa mutane sai suka wasa abu. Mutum zai yi saki a kuskure, sai a ce sakin yayi, saki bai yi ba. Rabbana la tu, mutum zai yi saki a bisa mantuwa. Akwai su surorin da ake saki a bisa kuskure da mantuwa wanda an nasanta ta a cikin wasu littattafai, babu lokacin zan iya kawo su, amma dai mantuwa akwai. To wannan kuma ana ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, aya alqur'ani. Annabi ce inna Allaha tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyan wa mastukrihu alai. Saki da aka yi shi a bannan kuskuren ba haka ba ne ba. Ko kuma mutum ya tashi na mamakin bacci, matar ta tashe shi, ya ce ka abin ke ya bar kalmar saki, washe gari ya zo an ce kana bacci, ka ce wallahi tallahi bai sake ta ba, to saki bai yi ba. An gane ko? To amma saboda wancan hadisin sai aka ɗauki wai kuskure da mantuwa da kaza dukkaninsa shi ma wasa ne, wannan da bai yake. Sannan hatta wannan hadisin talasun jidduhunna jiddun, malamin ya wata tattaunawa ta ilimi tsakanin wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim, ashe shi kama akwai niyya, da kuma innamal a'malu binniyat. To ya zaka dole hadisan malami ya tattauna abubuwa fatawoyi da irin wannan. To shi ma wannan abin nan sai kuma sai to shi ma fatawa tana yi. Kuma dama Imam Malik ya ce da rabon gado da aikin haji da hukuncin saki, ta ce ice ba kowa ne yake iya su ba. Ya ce sai ƙwararren malami ɗan birni. Haike cewa duk malamin da bai goge a wajen iya rabon gado ba da hukunce-hukuncen aikin haji da hukuncin shika, ishe ɗan ƙauye. Saboda wa'annan masalolin kan cewa suke buƙatar kula: rabon gado, aikin haji da sakin aure. Imam to a gurguje sai abu na 12 daga cikin abin da yake kawo yake lalata lamarin aurenmu shine gudunmawa rawa ko ce ban mu na gudunmawa ne ce wato rawar da matsafa suke takawa a cikin al'umma. Akwai kaso wanda aure ya mutu saboda tasirin zafi, kuma akwai shi a cikin al'umma. Abin da ya sa Allah subhanahu ta'ala lokacin da yake magana Yahudawa, abin da inda ake cewa wallan ma ja'ahum rasulun min indillahi nabza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun, ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Da Allah yayi bayanin masu sihiri, dai bayanin masu sihiri sai ce fayyata a ciki da Allah ta tashi kawo misali daga cikin abin da tsafi yake lalatawa ko tasirinsa, sai kawo na ma'aurata. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Suna sani a wannan tsafin abin da za su raba tsakanin miji da mata.
Miji ya ji ya ƙi jinin matarsa, mata ta ga ta ƙi jinin miji, saboda me? Saboda tsafi. To kuma tsafin nan yana da yawa a cikin al'umma. Haka kurin mutum ya ji ya tsani matarsa, haka kurin mace ta tsani mijinta. Matsafa suna da wannan tasiri, suna da wannan tasiri. To abin da za mu faɗa a nan abu ne a maganin wannan. Na farko, duk matar ko duk mutumin da yake biyan bukatarsa da irin wannan tsafi, ya sani Allah ya ce: wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Wala qad alimu, Allah ce wa tabbas Yahudawa sun sani, laman ishtarahu, wanda ya karɓi tsafi, to ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da ko da rabo a lahira. Ma'ana idan kana so ka dan wuta, to wanda yake yin tsafi. Maza su san wannan, mata su san wannan. Dan biyan buƙatar duniya ka ji a maka tsafi, to wallahi ba ka da rabo a lahira, ba ka da rabo a lahira. Abin da ya rage kawai ka shiga wuta shine mutuwa. Kana mutuwa ka dan wuta ne, inda kana yin tsafi ko kana zuwa nema tsafi. Banda hadisai da ayoyi, babu lokacin zai magana akan wannan hanya. Abu na gaba kuma, muna kwara kanmu mutane muna sakaci da azkaru, wanda azkarun nan su ne garkuwa ga musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana da bayan sallar asuba, kul huwallahu, falaki, nasi, kayi azkaru. Bayan salloli kayi azkaru. In za a kwanta bacci kayi azkaru. Hudowar rana kayi azkaru. Bayan zuwa alfijir kayi azkaru. Faduwar rana kayi azkaru. Duk me? Saboda irin waɗannan hadisai gashi na annabi ya koya mana. To gaskiya abin da ya kawo muna sakaci da irin waɗannan azkaru, shi yasa tsafuffuka suke yin tasiri ga mutane. Kuma har azkaru annabi ya koya mana wanda za ka yi da wanda za ka tofa ya za ka tofa a 'ya'yanka, don za ka tofa a 'ya'yanki. Koyarwa irin wannan shi ne zai maka maganin wannan. To yan abubuwan da ga to yan kada a ce na cika abin nan, a bari na tsaya a nan wajen. Abin da ne muka daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure kuma, Ubangiji Allah ya gafarta mana da sauransu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.